أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani. Wannan shiri zai tattauna wasu muhimman al'amura ne da suka shafi Alƙur'ani mai girma, wanda a yau a cikin wannan shiri muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu, shine Malam Musa Suleiman. Malam Musa Suleiman ya kammala karatunsa na digiri na farko a ɓangaren Alƙur'ani mai girma, haka kuma ya ɗaura digirinsa na biyu a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani mai girma a Jami'ar Musulunci ta Madina. Malam Musa, muna maka maraba da zuwa wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kafin mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, za mu so malam ya mana takaitaccen bayani akan mahimmancin Alƙur'ani mai girma ga rayuwar musulmi da kuma rayuwar ɗan adam ga baki ɗaya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bayan haka, kamar yadda ɗan uwa Malam Ahmad ya yi shimfiɗa tare da faɗin abin da za mu tattauna a kan shi cikin wannan darasi namu mai albarka na Dausayin Alƙur'ani mai girma, za mu fara bayani kamar yadda ya faɗi akan muhimmancin Alƙur'ani mai girma ga ɗan adam da ma duniya ga baki ɗaya. Sanin kowa ne cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu domin ibadarsa. Wannan ya tabbata a cikin faɗin Allah da ke Suratu Dhariyati, kusan ƙarshe-ƙarshen surar, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mini. Wannan halitta da Allah ya yi kuma domin a bauta mushi, lalle wannan bauta ɗin ba yadda mutane suka so su yi ba. Allah Maɗaukakin Sarki yadda yake so a bauta mushi ɗin yake so a yi haka. Dalilin haka ya dinga aiko manzanni don su zo su karantar da yadda za a bauta mushi kamar yadda yake so. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aika manzo cikin kowace al'umma, wato kowane manzo ya je ga al'ummar shi sai yakan ce musu ku bauta wa Allah, sannan kuma ku nisanci ɗagutu, ku nisanci dukkan wani abu da ake bautawa koma bayan Allah. Kaga kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni domin su zo su koyar da ibada kenan. Shi ko wannan aike da aka yi kusan yanke hujja ne ga mutane ga baki ɗaya, ma'ana a katse musu duk wani hanzari da uzuri akan ƙin bautar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aika manzo. To saboda haka wannan uzuri ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mutane ga baki ɗayansu domin su yi ƙoƙari su bi abin da ɗin yake so, su yi ƙoƙari su bi wahayi da ya dinga saukarwa da manzannin shi. Manzanni kuma kamar yadda muka sani sun gabata, adadinsu yana da matuƙar yawan gaske. In ka ɗau annabawa da manzanni da suka dinga zuwa lokaci bayan lokaci tun daga farkon halittar duniya har zuwa ƙarshe. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Allah yake cewa manzo, haƙiƙa mun aika manzanni kafin ka, daga cikin su akwai wanda muka baka labarin shi, daga ciki kuma akwai wanda ba mu baka ba.
Wannan ke nuna irin kula da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da bayan shi da kuma irin rahama da ya yi musu na aiko waɗannan manzanni.
Na'am.
Haka Allah ya dinga aiko su har izuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine cikamakon annabawa kuma wanda yake mafi daraja daga cikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Ahzab yake cewa: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin.
Khataman nabiyyin. Na'am.
Haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance uba ba ga ɗaya daga cikin mazajenku, sai dai shi manzon Allah ne kuma cikamakon annabawa.
Na'am.
Wannan yake ƙara nunar maka da cewa ga irin matsayi da kuma wato mataki da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kan shi, ma'ana da shi ne aka rufe duk wata annabta ga baki ɗaya.
Sallam.
Manzo yake cewa la nabiyya ba'di, babu wani annabi da zai zo bayana.
Bayan shi ba wani annabi. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaice shi yake cewa: mathali wa mathalul anbiya'i min qabli ka mathali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdi'a labinatin min zawiya faja'ala an-nasu yatufuna bihi wa ya'jabuna minhu wa yaquluna laula hadhihi al-labina fa ana al-labina wa ana khatamun nabiyyin.
Na'am. Na'am.
Ma'ana manzo sallallahu alaihi yake cewa misali na ko kwatankwaci na da sauran annabawa da suka gabace ni kamar mutum ne ya zo ya yi gini kuma ya tsara wannan ginin ya kyautata shi, sai ya kasance a wannan ginin akwai wani guri da ya ɗan rage a wata 'yar zawiya, wata 'yar kwana kaɗan, wata 'yar kafa da ta ɗan rage wanda yake ba a toshe ta ba.
Wata faka kenan a jikin ginin. Na'am.
Kaga kenan ana buƙatar ya kasance wannan kafar an ɗan toshe ta don ginin ya ƙara kammaluwa, ya ƙara kyau kamar yadda ya kamata.
Ya ƙara kyau ƙwarai da gaske.
To mutane suna mamaki, suna ya ma ina ma dai za a samu abin da zai toshe wannan. Manzo sallallahu alaihi yake cewa to ni ne wannan gurin, saboda haka ni ne cikamakon annabawa.
Na'am.
Kuma wato wani abu da manzanci na manzo sallallahu alaihi wasallam yake banta da shi, Allah ya ɗaukaka shi, shine manzancin shi ya shafi duniya gabaki ɗaya ne, mutane da aljanu.
Na'am.
Saɓanin manzanni da annabawa da suka gabata, kowanne sai kaga ana aiken shi ne zuwa ga mutanen shi kawai. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi amma.
Wannan ina ga zai zo mana a gaba wurin bayani akan kasancewa Alƙur'ani gamamman saƙo ne zuwa ga duniya gabaki ɗaya.
Eh, na'am.
Eh.
To a taƙaice wato kamar yadda muka faɗi, manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafi komai, kowa, mutane da aljanu.
Na'am.
Akwai ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma da suka yi bayanin haka.
Na'am.
Daga ciki Allah maɗaukin sarki yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha.
Na'am.
Hakanan muka saukar da Alkur'ani wanda yake da harshen Larabci yake domin me? Domin ka gargaɗi mutanen uwar alƙaryu, Makka kenan, da kuma dukkan garuruwan da ke gefen Makka.
Na'am.
Garuruwan da ke gefen Makka ba ana nufin waɗanda ke kusa da ita kawai ba, irin su Ta'if, irin su Madina da sauransu ko Jidda. A'a, duniya ga baki ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa.
Na'am. Gabaki ɗaya. Na'am.
A wata aya Allah yake ƙara bayanin abin da ake nufi a nan. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balag. Kuma an yi min wahayin wannan alƙur'anin domin na yi muku gargaɗi, ma'ana ku mutanen Makka da kuke nan tare da ni da kuma wanda wannan saƙo ya isa gare shi.
Na'am.
Kaga kenan ya nuna wannan saƙo ya shafi kowa. Akwai ayoyi daban-daban ba su da iyaka a cikin Alƙur'ani wanda lokaci ba zai ba dama a kawo su ba.
Na'am. To alhamdulillah. Wannan kenan. Masu kallon mu, yanzu kai tsaye za mu shiga cikin maudu'i na farko ko kuma gaba ta farko a cikin wannan shiri namu, wadda ita ce kasantuwar Alƙur'ani gamamman saƙo zuwa ga mutane da aljanu gabaki ɗaya. Saboda haka Malam Musa, masu kallon mu za su zo su ji sharhi da kuma bayani akan kasancewa Alƙur'ani mai girma saƙo ne da yake ya gama mutane da aljanu.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka fara bayani a gaba ta farko, mun ɗan taɓa wani ɓangare na shi wannan abu da za mu tattauna a kan shi, illa iyaka mu ɗan ƙara wasu daga cikin ayoyi da za su ƙara fito da wannan abun fili da kuma wasu daga cikin hadisai da suka sawwaƙa, sannan mu ɗora daga nan. Daga cikin ayoyi har ila yau da ke nuna wato Gamewar saƙo na manzo sallallahu alaihi wasallam da gamewar saƙo na Alƙur'ani mai girma, akwai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ke cikin Suratu Saba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran.
Na'am.
Ba mu aiko ka ba ya manzo sallallahu alaihi wasallam illa ko kuma face ka zama ma'aiki ga mutane ga baki ɗayansu, kana mai bushara kuma kana mai gargaɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gargaɗi. Na'am.
Kaga saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam bai takaitu ga wasu tsirarun mutane ba kamar sauran annabawa ko manzanni da suka gabata. A'a, saƙon shi ya shafi duniya gaba ɗaya ne, kuma yana mai bushara.
Na'am. Na'am.
Bushara a nan ya ba da labaru na cewa Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, duk wanda ya yi kaza yana da sakamako kaza.
Na'am.
Wannan yana nan da yawa cikin Alƙur'ani. Kaga an yi mai bushara kenan.
Ma'ana yana ma muminai bishara da cewa Allah ya tanadar musu wata rahama ta musamman.
Aiwa, yana muminai bushara da rahama da aljanna da lada mai tarin girma mai tarin yawa idan suka bi Allah.
Na'am.
Sannan yana gargaɗi ga kafurai cewa fa idan suka saba umarnin Allah, suka yi shirka, suka ƙi bin koyarwar manzanni da koyarwar shi, to lallai akwai wuta.
Na'am. Wal-iyazu billah.
Muna fatan Allah ya tsare mu.
Amin.
Sannan har ila yau ga wata aya a cikin Suratul Arafi da take ƙara nuna wannan ma'ana.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa manzo ya ce wa mutane, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka ce ya ku mutane, lallai ni manzan Allah ne zuwa gare ku, Allah nan da yake mallake da abin da ke cikin sammai da ƙasa.
Na'am.
Kaga wannan ba tare da dogon bayani ba, duk dai suna nuna abin da muka fara magana a kan shi na kasantuwar saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gama kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan abin da ya shafi mutane kenan.
Mutane kenan. Na'am.
To har aljanu ma wannan saƙo na manzo sallallahu alaihi wasallam ya har zuwa gare su aka aiko, ba wai mutane kawai ba.
Na'am.
Saboda akwai ayoyin Alƙur'ani mai girma da ke nuna haka. Musamman idan ka ɗauki ƙarshen Suratul Ahqaf, Allah ya kawo mana labari wanda yake tafiya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zuwa Ta'if, wanda Ta'if wani gari ne da ke gefen Makka, kusan tsakanin shi da Makka bai wuce kamar a ce kilomita 100 ba haka, wanda yake yawwa bai da nisa sosai, yana kusa da Makka.
Na'am. Na'am. Lalle kusa da Makka ne. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya je Ta'if ɗin nan ya kasance ya sauka a wani guri da shi da tawagar sahabbai wasu daga ciki. Yana cikin tafiya sai kasance da ya sauka kamar yadda muka faɗi, ya kasance yana karanta Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Sai aka yi kacibus, akwai wasu runduna ko kuma wata jama'a ta aljanu wanda yake sun zo wucewa ta gurin. Suna zuwa ta wannan guri, kafin su ƙaraso sai suka ji alamar ana karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Da suka ji ana karatun Alƙur'anin nan, su dai gashi sun ji ana karanta wani abu, shi kuma wannan abun ya sha bamban da duk wani abu da su suka saba ji. Nan take kawai suka san lallai nan wani abu ne ke faruwa.
Faruwa. Na'am.
Nan take kawai sai waɗansu daga ciki suka ce ku yi shiru, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin surar wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Suka ce ku yi shiru. Wannan a taƙaice ke nuna mana ladabin karatun Alƙur'ani. Yayin da ake karanta shi dole mutum ya kasance ya yi shiru, ya saurara domin ya fahimta.
Ya saurara ƙwarai. Na'am.
Da suka gama saurara abin da aka karanta kai tsaye sai kasance wato har sun yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani daga cikin balagar Alƙur'ani ne. Sai kaga an yi ijaz bil hazf, sai a takaita labari, amma idan ka duba siyaki yanayin yadda labarin ya taho za ka fahimci ko menene ya faru a tsakiya.
Na'am. Ya taho. Ya faru.
Ma'ana sun saurara har ya kasance an samu wani ɗan tattauna tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har kuma suka karɓi musulunci.
Masha Allah.
Suna karɓa, falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirina. Nan take kawai suka koma zuwa ga mutanensu, suna masu ɗoki, suna masu gargaɗi ga mutanensu. Suka dinga ba su labari ga abin da suka yi kacibus da shi. Sun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, wanda yake wannan littafin kuma yana gasgata abin da ya zo kafin shi. Littafan da suka zo kafin shi irin su Attaura, Injila da sauransu, da su Zabura, duk wannan littafin ba saɓaninsu ba ne.
Su Injila, su Zabura. Na'am.
Yana koyar da irin abin da suka koyar na aƙida da ibada.
Na'am.
An fahimta ko?
Na'am.
Ya kasance suka kira mutanensu har suka musu gargaɗi fa, suka ce fa duk wanda ya ƙi karɓa da'awa ko kira na Allah Maɗaukakin Sarki, Fa ba zai tsira ba a nan ban ƙasa, sannan kuma a lahira zai kasance cikin azaba mai raɗaɗi.
Na'am. Wato daga yin imanin su ma ba su taƙaita a nan ba, kai tsaye suka fara kira zuwa ga musulunci.
Wannan haka yake.
Na'am.
Suna yin imani shikenan kawai suka aiwatar da aiki na musulunci ba tare da ɓata lokaci ba.
Kaga wannan yana nuna mana mutum ya zama mai son alkhairi zuwa ga 'yan uwan shi.
Wannan haka yake, wannan tabbas haka yake.
Na'am. Ƙwarai.
A kodayaushe yana da matuƙar muhimmanci mutum ya kasance in ka san wani abu ka isar da shi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar da gare ni ko da ma aya ɗaya ce.
Ballighu anni walau aya. Na'am.
So kaga abin da suka yi wato wani irin darasi ne wanda yake za mu ɗauka a rayuwarmu ta yau da kullum, wanda yake inda za mu tsaya a kan kowace gaba da za mu fitar da waɗansu darussa da waɗansu ababen lura wanda yake za su amfani mu a rayuwarmu ta yau da kullum.
Na'am.
To amma don gujewa fita daga asalin maudu'in da muke tattauna a kan shi, wannan 'yan isharar da muka yi muna gani sun wadatar.
To alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu, mun ji bayani daga bakin Malam Musa akan kasancewa Alƙur'ani mai girma gamamman saƙo zuwa ga aljanu da mutane. Saboda haka za mu ɗan dasa aya a nan, za mu je wani ɗan gajeren hutu. Saboda haka kakku nisa, ku kasance tare da mu, muna dawowa.
To manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi a lokaci da ake takama ake tunƙaho da ilimi na balaga da fasaha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairun ku shine wanda ya karanci alqur'ani kuma ya karanta. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana son in ana karatun alqur'ani a kyautata murya, a yi shi da kyakkyawan sauti.
Kyautata murya.
A'a, alqur'ani yana waraka har da cututtuka na zuci, wanda yake zuciyar nan dama ita ce mutum ai.
Ƙwarai. Ta ce mutum ƙwarai da gaske.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin jiki akwai wata tsoka wanda in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ma ya ɓaci.
Ƙwarai. Idan
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
masu kallon mu, idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu, muna tattaunawa tare da Malam Musa akan kasancewa Alƙur'ani mai girma gamamman saƙo zuwa ga duniya ga baki ɗaya. A gaba ta gaba da za mu shiga a cikin wannan shiri namu shine bayani akan kasancewa Alƙur'ani mai girma mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda muka sani, Alƙur'ani mai girma wata mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take ƙara tabbatar mana da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Musa, masu kallon za su so su ji sharhi akan wannan gaba ta wannan shiri namu akan kasancewa Alƙur'ani wata mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas alƙur'ani mai girma, littafi mai daraja, littafi mai tarin albarka, shine mu'jiza na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin sunnar Allah Maɗaukakin sarki duk lokacin da zai aiko wani manzo daga gare shi wanda zai kira zuwa ga bautar shi, yakan aiko shi da wasu ayoyi waɗanda yake mutane za su iya lura da waɗannan ayoyin, masu rabon imani su yi imani, waɗanda kuma ba su da rabon imani su kafirce.
Na'am.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Haƙiƙa mun aika manzanninmu da hujjoji mabayyana masu cikakken bayani kuma a bayyane suke a fili, sannan muka aika tare da su da littafai. Wannan littafi a nan ya zo a siga ta mufradi, amma a nan ismul jins ne wanda ya shafi duk wasu littafai da Allah ya aiko, irin su Attaura, irin su Injila, irin su Zabura da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Allah ya ba mu labari cewa ya aika manzanni da ayoyi kuma da littafai.
Littattafai.
Waɗannan ayoyi da Allah ya aika manzanni da su sukan zama mu'ujiza ne wanda yake babu wani mahaluki da zai iya ƙalubalantar su. Mai rabon imani yana ganin wannan ya san wannan abu ne wanda yake Laraba ke ce makhariqul lil'ada, abin da ya saba wa al'ada ga baki ɗaya.
Na'am.
Al'ada Ba za a taɓa samun abu wanda yake ya kama da irin wannan ba. Idan muka ɗau misalin wasu daga cikin annabawa, misali ka ɗauki Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da wasu ayoyi. Allah yake cewa wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun aika Annabi Musa, ko kuma mun ba Annabi Musa ayoyi guda 9 mabayyana, ma'ana a bayyana suke a fili, wanda yake suna nuni ga manzancin shi cewa manzo ne na gaskiya daga Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Daga Allah.
Daga cikin waɗannan ayoyi akwai sanda wacce idan ya ɗauka, ko kuma lokacin da ya fita mutanen Fir'auna suka biyo su, ya kasance ya daki kogi da ita, kogi ya rabe biyu suka wuce. Daga ciki
Ya jefa ta kuma ta zama macijiya.
kuma wannan sanda ɗin yakan jefa ta nan take sai ta zama ƙaton maciji wanda yake kuma yana gudu gashi ana gani.
Na'am.
Daga ciki zai sanya hannun shi a hammata, da ya fito da shi sai a ga haske wanda yake hasken nan yana ƙoƙarin ma ya disashe kamar haske na rana. Daga ciki ga irin ayoyi da Allah ya bashi wadda yake kaman azaba ne ko uquba ga bani Isra'ila sakamakon kafircewa Allah da suka yi.
Da suka yi. Na'am.
Fa'anzalna alaihimu tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat.
Na'am.
Allah ya saukar da tufan, ruwa wanda yake haka kurin ko ina mutum yake na bani Isra'ila a lokacin gida ne yake, sai kawai ya ga gashi nan ruwa har ya zo ya cin musha inda yake.
Wato wata irin ambaliya.
Wata irin ambaliya wanda yake ta cin musu a ko'ina, ko'ina kake, a zaune kake, bacci kake, ina ne, ruwa ya mamaye ko'ina.
Na'am.
Ga kwaɗi haka da fari wanda yake yaushe suna nan tare da su, babu yadda za su iya rabuwa da su. Ga jini kuma haka. Abubuwa dai daban-daban wanda yake aya, wanda yake in ba manzo ba na gaskiya babu yadda za a iya kasance ya samu wannan. Sanadiyar haka masu rabon imani suka yi imani. Annabi Musa kenan. Idan ka ɗauki misali Annabi Salihu wanda yake ya zo kafin Annabi Musa, shi ma ɗin da aya da Allah ya bashi wadda yake aya bayyananniya. Allah yake cewa wa ataina thamudan naqata mubsiratan, ma'ana mun baiwa samudawa wata taguwa wanda yake aya ce bayyananniya wacce za ta iya sa mutum ya yi tunani, ya yi nazari, ya san cewa abin da wannan manzo yake magana a kai, yake kira zuwa gare shi na tauhidi, Annabi Salihu, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Domin menene? Zuwa aka yi kawai suka buƙaci taguwa ta fito daga wannan dutsen kafin su yi imani. Shi ko ya roƙi Allah, Allah ya tabbatar kawai taguwa ta fito daga cikin dutse.
To daga cikin dutse.
Kaga wannan in ba Allah ba waye zai iya yin haka?
Gaskiya ne.
In ka ɗauki Annabi Isa, shi ma ga mu'ujiza wadda yake Allah ya aiko shi a lokacin da ake tunƙaho, ake gadara da ilimi na likitanci da warkar da marasa lafiya da dai sauran abubuwa irin wannan.
Na'am.
Sai Allah ya ba shi wata irin aya wadda yake babu wani a wannan lokacin wanda zai iya irin wannan. Kaga kenan sai ya zama na hanya mai sauƙi ga masu imani suka yi imani, don sun san cewa wannan abu fa abu ne daga buwaye gagara misali wanda yake gagararre Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Misali daga ciki, Annabi Isa yana warkar da wanda yake mai kuturta ko mai albaras. Mun riga mun san albaras ciwo ne na kuturta wanda yake gaba ɗaya ma yatsu ɗin sukan ciccire, su ciccinye, wanda yake kusan ɗeba tsammani ake.
Ya cinyewa. Na'am.
To amma Annabi Isa da ya shafa wannan mutum, shikenan sai ya zama kamar bai taɓa yin wannan ciwon ba a rayuwar shi.
Na'am. Wato sai a yi mai wani irin abu kamar yadda mutanen mu suke cewa sha yanzu magani yanzu.
Ƙwarai kuwa, sai ai sha yanzu magani yanzu, da an yi shi kenan take yanke yadda kasa an kyafta da bismillah.
Na'am.
To abun bai tsaya nan ba, misali har ta wa'anda ma suka mutu, Annabi Isa cikin ikon Allah da ƙudurar Allah da ya zo cikin ikon Allah, in ya kira wannan ya ce ya tashi, sai ya tashi da ikon Allah, kamar yadda Allah yake cewa uhyil mauta bi idhnillah. Kaga wannan abubuwa ne wanda yake sun fi ƙarfin hankali. Dole ga wanda yake da rabon shari'a kawai ya ce ya miƙa wuya, ya yi imani da wannan abu. To manzo sallallahu sallam Allah ya aiko shi a lokaci da ake takama, ake tunƙaho da ilimi na balaga da fasaha, iya magana da tsara komai.
Wato Da salo wurin bayani.
Da salo na sarrafa harshe da bayani haka da sauransu. A cikin irin wannan mutane aka aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya karanta tarihin Larabawa ya san haka. Sun ƙware gurin rubuta waƙe-waƙe, sun ƙware gurin tsara huɗubobi da zambo da sauransu. Waƙoƙinsu suna da manufofi daban, wani ana rubuta shi akan wato alfahari, wani ana rubuta shi akan zambo, wani ana rubuta shi akan janaza, wani ana rubuta shi gurin yabo.
Wurin yabo. Na'am.
Kowane ɓangare sun ƙware a kai tun kafin ma, tun a cikin jahiliya. Don a yanzu sai ka ga ga waƙoƙinsu na jahiliya, ga waƙoƙinsu na tsakiyar musulunci, ga waƙoƙinsu na bayan wato musulunci kenan lokacin halifofi. A taƙaice wannan na nuna maka irin har zuwa wannan zamanin da sauransu duk zaka gani.
Har zuwa wannan zamanin namu ma da muke ciki. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Sai ka ga wa'yansu ma sun tasirantu da su, wa'yanda suka je Andalus daga cikin jikokin Laraba duk sun je sun kafa gurare. Har zuwa yanzu Larabawa dai suna da fasaha, shine yaren da yake bai gurɓace ba a duniya. To Allah ya aiko ma'aiki cikin irin wannan al'umma, sai ya kasance ya aiko shi da wani littafi wanda yake gagararre, wanda yake cewa wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Yake cewa lallai wannan littafin fa alƙur'ani littafi ne buwayayye wanda yake ƙarya ko wani abu mummuna baya zuwa gare shi ta gaba ko ta baya, saukakke ne daga buwaye gagara misali kuma mai yawan gode wa bayan shi akan abin da suka mushi na ibada da da'a. Wannan ke nuna maka irin girman wannan littafi da kuma girman al'amarin shi da girman sha'anin shi.
Na'am.
Har ila yau sai ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam yake ƙara nuna mana fa ƙimar wannan alƙur'anin a wani hadisi ingantacce da ke cikin Bukhari, yake cewa ma min al'anbiya'i nabiyyun illa utiya ma mithluhu amana alaihi albashar wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah. Yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawa face sai an bashi kwatankwacin abin da mutane idan sun gani za su yi imani, ma'ana idan Allah ya sa suna da rabon imani.
Na'am.
To amma fa ni abin da Allah ya bani shine wannan alƙur'anin da kuke gani. Saboda haka ina fatan in fi su yawan mabiya a ranar gobe kiyama. Kenan duk wanda yake son wata aya wadda yake zai yi amfani da ita domin ya yi imani, to lallai ya lizimci alƙur'ani. Da ya lizimce shi yadda ya kamata, to lallai zai yi imani. Saboda alƙur'ani da ka ɗauke shi ka fara karanta shi, ka san littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, ya haɗa komai a cikin shi. Sannan babu wanda zai iya ƙalubalantar shi a wancan lokacin da ma lokuta masu zuwa, duk ba zai yiwu ba, saboda littafin buwayayye ne wanda yake babu littafi kaman shi.
Na'am. Na'am. Gagar koyo kenan.
Gagara koyo.
To alhamdulillah. Malam Musa, gashi ka ɗauko mana wani bayani mai matuƙar daɗi. To amma sai dai lokaci ya mana halinsa. Saboda haka masu kallon mu za mu dakata a nan. Ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin ci gaba da sauraron waɗannan bayanai masu daɗi daga bakin baƙonmu Malam Musa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.